Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar koyaushe, a yau ma.
Jaridar Mundo Deportivo ta ce Barcelona ba ta da kyakkyawan yanayin da za ta iya sayen sabbin 'yan wasa, waɗanda wasu daga cikin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona suke son a dawo da tsoffin 'yan wasan ƙaramar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, a dawo da su babban ƙungiya. 'Yan wasan da suka fice daga Barcelona lokacin suna ƙaramar ƙungiya, waɗanda suka haɗa da Dani Olmo da Xavi Simons, da magoya baya a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona suna so 'yan wasan su dawo babban ƙungiya ta Barcelona. Xavi Simons mai shekaru 20 yana da kwantiragi har zuwa shekarar 2027 da PSG, amma ɗan wasan tsakiyan na gaba yana taka rawar gani a matsayin aro a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig, inda ya zira ƙwallaye takwas sannan ya taimaka aka ci wasanni 12 a wasanni 34 da ya buga a bana. Ɗan wasan na Netherlands ya buga a Barcelona a shekarar 2010 zuwa shekarar 2019, amma bai taɓa bugawa ƙungiyar ta Barcelona ba, sai dai ya taka rawar gani a ƙaramar ƙungiya ta Barcelona. Shi ko Dani Olmo mai shekara 25 yana da kwantiragi da zai ƙare a shekarar 2027, inda ya koma ƙungiyarsa ta Jamus a shekarar 2020, wato Dinamo Zagreb, bayan ya bar ƙungiyar matasa ta Barcelona a shekarar 2014. An bayar da rahoton cewa 'yan wasan biyu za a iya siyan kowanne daga cikinsu kan Euro miliyan 60 a lokacin kaka, kuma Barcelona na neman sake gina ƙungiyar tata ta ɗago. Kodayake ana tunanin cewa ƙungiyar ta Barcelona ba za ta iya kashe Euro miliyan 120 ba saboda matsalar kuɗi da take ciki. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Ittihad ta sake nuna sha'awarta na siyan tsohon ɗan wasan baya na ƙasar Spaniya Sergio Ramos. Ramos mai shekara 37 ya zama ɗan wasa a matsayin ɗan wasan kyauta a wannan kaka, kuma har yanzu bai sanya hannu kan sabon kwantiragi da Sevilla ba. Tuni dai ƙungiyar ta Al Ittihad ta Saudiyya ta yi ƙoƙarin ɗaukar tsohon kaftin ɗin na Real Madrid zuwa Jidda a kakar da ta gabata, kafin ɗan wasan ya zaɓi komawa ƙaramar tsohuwar ƙungiyarsa ta yarinta Sevilla. Ramos ya ci wa Sevilla ƙwallaye shida a wasanni 26 da ya buga wa Sevilla kawo yanzu. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na iya neman sabon ɗan wasan gefe, kamar yadda ake bayyana cewa tana son ɗaukar Nico Williams. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana ƙara nuna sha'awar ɗaukar ɗan wasa Mason Greenwood daga Manchester United. Ƙungiyar ta Catalan na neman tuntuɓar Manchester United game da ɗan wasan mai shekaru 22 wanda kwantiraginsa zai ƙare a shekarar 2025. Greenwood yana taka leda a Getafe a yanzu haka a kakar wasa ta bana a matsayin aro. Kuma Barcelona na sa ido kan matashin ɗan wasan wanda ya dace da kasafin kuɗin Barcelona a kakar wasa mai zuwa. Greenwood ya zira ƙwallaye takwas sannan ya zira ƙwallaye biyar a wasanni 26 a kakar wasa ta bana a La Liga, kuma da wuya ya koma Manchester United da taka leda. Ita ma ƙungiyar ta Getafe har yanzu tana shirin lallashin ɗan wasan na Ingila da ya ci gaba da zama a ƙungiyar, amma da alama zai fi son ya canza sabuwar ƙungiya a wannan kaka.